Allah gafarta malam bako.
Ke da Allah ya bako kawai ki bayanin ki sak, ni ba wani biye biye.
To, dama mijina ne ya sake ni. Kuma yanzu ya dawo ya ce sam sai na koma gidan shi. Sannan gashi iyayena sun amince da hujjarsa. Su ma sun amince da in koma gidan nashi.
To me? Ba kawai shikenan ba sai ki koma ku je ku daidaita ku sasanta kanku.
Kai, ɗan tambele ne fa.
Tambele? Me kuma wani tambele?
A cikin kayan shaye-shaye ba abin da baya sha, ya sha giya, ya sha ƙwaya, ya dawo gida ya min ɗan karen duka, ya yi min amai, kullum ina cikin wanki.
To kawai sai ki masa addu'a, daurewa za ki koma. In Allah ya taimake ki ma tunda yana son ki, ba sai ki ga koma ya daidaita ba kun shirya, in kuka shirya ke ma kin ga kin taimaki addinin musulunci ko?
To, Allah gafarta malam. Ba an ce idan an yi wa mace saki uku ba komai ba? Ni fa saki uku ya maƙa min.
Subhanallahi, uku? To su iyayen naki sun san haka?
Eh, sun amince da haka. Sabida mijin nawa mai kuɗi ne. Sun ce lalle lalle sai na koma. Don sun amince da hujjarsa na akan cewa lokacin da ya sake ni ba a hayyacinsa yake ba.
Wannan ai gaba ɗaya ma shirme ne. Ta ya za a yi ma mutum ma sanda ya tafi zai je shagiyarsa ba ya san inda ya je ba, kuma ai ya san dama in ya je zai bugu, kuma da ishawa ira ko shi gida ai ya san gida, kuma da izo ya kalle ki ai ya san matarsa ce ki ai ce ya sake ki, ce ya saki akuyarsa mana, ai matarsa ya kalla ya ce ya saki, zan ga kawai kin saku kin ji.
Gaskiya ne haka ne yana sane, saboda sai da ya kira sunana ya gama ɗuɗɗura man zagi kafin ya afka man sakin.
Ba wani magana, ba abin da zai halatta auren ku da ke da shi. In dai saki uku miji ya miki to sai kin je kin yi wani auren kuma shi ma ba fa da saninsa ba. Sai idan ke ce kika je kika yi auren ki dan Allah kaddara ta kuma raba auren kuka rabu, to wannan kuwa in Allah ya daidaita kika je can auren ya mutu, in kika dawo to idan kuna da sha'awa sai ku dawo daga baya, sai ya zo ya sake auren ki bayan auren ki ya mutu a wani gidan. Amma dai kam a'a, yanzu dai ba aure gaskiya.
Amma tun da abin ya zama haka, zan je in yi wa babana magana ya zo ya same ka ka yi mishi bayani yadda zai fahimce ka.
Ke da kin san kina da baban kika wahalar da ni, ni ina da uzuri wanda na warke gwara ni ma in fita je ina da inda zani. Kin ɓata min lokaci gaskiya.
To, na gode, Allah gafarta malam.
To, Allah ga ta malam. Ga dukkan alamu muna ganin hakan mu ya fito da ruwa.
To,
akwai wasu ƙananan ƙoramu da suka wuce nan ta jikin wannan ƙauye da to mun samu labari sun tsinci wani
na
gama. To shine muke son mu ganka, idan muka ganka mu sanar da kai ka kawo mana hotunan wannan yaro. Idan ka kawo mana hotunan wannan yaro shine za mu yi nazari mu ko shine.
Ba an ka da wani ai ba matsala ba ce. Hotunansa zan kawo, sai ba matsala ba ce, zan kawo. Kuma abin mamaki, shi fa yaron nan fitacce ne, duk wanda yake amfani da kafafen sadarwa irin na zamani to zai gan shi. Google, Facebook, Twitter da sauransu. Ali Rabi Ali waye bai san shi ba.
To ka san ita rayuwa ba lallai ne abin da ka sani a ce wani ya san shi ba. Ko ba gaskiya ba? Saboda haka mu yanzu mu muke da haƙƙin yanzu ka kawo mana shi mu tantance mu gani shi ne. Ai fa ka fahimci To saboda haka wa'yancan gani da za su yi in sa a Facebook ko a Google, wannan daban ne.
A ƙwarai ƙwarai.
Mu kuma a matsayin aiki za mu duba mu ga shi ne abin da aka kawo mana report muke nema.
A ba komai, gaskiya ne, gaskiya ne, zan kawo, ai ba wani matsala ba ce.
Malam Bako, Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Allah ya maka albarka.
Amin.
A Malam Bako, ka taimaki mutanen garin nan. Ina alfahari da kai. Yadda ka taimaki mutanen garin nan da ilimi, matasan garin nan, wanda a yau an wayi gari sun san me suke yi. Ka san rashin ilimi yana sa mutum ya yi halaye munana. Duk wani hali da ka sa mummuna mummuna to rashin ilimi ne. Allah ya sa yau abun alfahari kai ne sanadin yau ɗin nan da ba su suka koyi ilimi, tun da nan garin muna ƙarancin malamai, babu malamai. Allah ya yi ikon sai ya kawo ka, ka zama hasken fitila a gare mu. Allah ya albarka, muna godiya.
Baba, ai ba komai. Ni ma na ji daɗi. Dan duk yanzu ba abin da yake damuna. Sai dai kawai dai ina ɗan ji na kwana biyu wani iri.
Sannu. Ai ka san har yanzu akwai sauran rashin lafiya a jikinka, tunda mutumin da har yanzu baka tuna ina kake ba, daga ina ka fito ba. Ai al'amari ne wanda yake har yanzu a jikinka akwai gyara, akwai sauran rina a kaba. Sai dai zan ce Allah ya sauke, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Za a yi auren Salmanu kwanan nan. Kuma da shawara ta a haɗa da kai a yi mana.
Ni kuma baba?
Eh.
Aure?
Ina yarinya Zakiya wadda ka zo ka warware mata matsalar aure. To babanta ya same ni. Ya ce idan za ka yarda, yana son ya haɗa ku da ita, tana son ka. Sannu ku dai, ina lafiya?
Mun zo ne akan wannan bakon da kake tare da shi.
Na, wannan malam bako kenan.
Eh, tun wani lokaci aka tura ofishinmu cewar mai bincike akan waɗanda suka yi accident ruwa ya tafi da su na gadar Lalloki, wanda ruwan nan shine ya haɗe har izuwa ruwan Gwalolo wanda ya zo wannan ƙauyen.
Bincike ya tabbatar mana da cewa wannan wanda ke tare da shi shine Ali Rabiu Ali, watakan wanda ake kira Aliyu Dan Malam.
Wannan ba Ali Rabiu bane.
Baba, shine gashi nan a hoto.
Hotonka ne. Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna, zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mu.
Wai Rukayya lafiya?
Kin san me yake faruwa kuwa? Ashe Malam Bako sunan shi Aliyu?
Wai me kike son gaya min ne? Ai dama Bako ba suna bane. Kuma duk wani mutumin da kika gan shi yana da sunansa ta yanka. Allah sarki, ni hakkin sa na ƙara jin sansa a cikin zuciyata. Ni dai fata na Allah ya sa ya anshi tayin da na yi masa.
A gaskiya kan duk macen da ta samu Malam Aliyu a matsayin mijin aure ta dace, amma sai dai ina taya ki jaje.
Jaje?
Eh, domin haka yanzu haka iyayensa sun zo za su tafi da shi suna fadan mai gari.
Ban gane ba. Kina nufin tafiya zai iya bar garin?
Ai dama hatsarin mota ne ya kawo shi garin nan. Idan ba don haka ba ba a garin nan yake ba. Yanzu haka ina gaya miki iyayensa suna fadan mai gari suna jira za a tafi da shi.
To, ni dai na shiga uku. Yanzu shikenan zai tafi? Ni ba abin da yake damuna ma? Wataƙila yana da mata a can birni. Ni kuma ga ni a ƙauye ba lalle ne ya karɓi tayin da na yi masa ba.
Ya zaki sai dai ki yi haƙuri.
Bari na ɗauko mayafi mu je, ko da zan mishi kallon ƙarshe.
To jama'a, salamu alaikum. Na farko dai a madadin dukkanin mutanen garin nan, ina miƙa godiya ta ga Ubangiji Subhanahu wata'ala saboda ya albarkace mu da tsintar dame a kala da ya kawo mana wannan babban mutum. Abin da ya sa na kira shi babban mutum, wataƙila ku matasa da kuka rayu tare da shi na ɗan wannan lokaci za ku riƙa mamakin an ce babban mutum. To a ƙa'ida ta rayuwa kuma ta hankali, mutane uku su ne rayuwa, sauran duk rakiya suke. To a cikin mutane ukun nan kuma ba a cewa da ɗayansu yaro, ba a cewa malami yaro ne, ba a cewa mai mulki yaro ne, ba a cewa mai wadata yaro ne. An gane, saboda suna da mutane a ƙarƙashinsu da mu'amalolin da sun mai da su manya. To wannan bawan Allah ya zo ya amfanar da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da ma wasu baƙi da suke zuwa garin nan, amfanin da zai ɗore zuwa ranar tashin ƙiyama. To don haka muna matuƙar godiya gare shi, kuma ina roƙon mutane ko bayan ya tafi mu ci gaba da masa addu'a ta Allah Ubangiji ya saka masa da abin da ya mana a duniya da lahira gaba ɗaya, saboda amfanarsa da muka yi.
Alhamdulillah, ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mai gari na yabawa da kai da dukkanin jama'ar garin nan yadda aka riƙe ɗana, aka girmama shi, aka karrama shi, kuma aka yi ƙoƙarin amfana da rayuwarsa. Haka kuma ina ƙara jinjina ga Malam Sambo. Malam Sambo, ina godiya, ina alfahari da gudunmawar da ka ba yarona. Ka ɗauki ɗana ɗan uwanka na jini, ka sanya shi a cikin iyalinka ya zama ɗan uwanka na jini. Na saka da alheri.
Amin, amin. To ayyuwa kai ne wannan da muka samu alheri ne gare mu, yanda ya koya wa 'ya'yanmu da ƙannenmu karatu da abokan arziki. Saboda haka ni yanzu baƙin cikin rabuwata da shi nake yi, saboda alheri ne garin nan.
Alheri ne zaman sa garin nan. Wannan ban Allah gol ne. Duk inda ya zauna to zai amfana da al'umma. Ubangiji Allah ya masa albarka.
Amin.
Allah ya masa albarka.
Amin.
Allah ya masa albarka.
Amin.
Ni dai gaskiya na yi bakin cikin rabu.
Ni ba abin da zan ce. Abin da zan faɗa mahaifina ya riga ya faɗa, kuma ga babana ya faɗa, sai dai zan yi amfani da wannan dama zan yi kira ga abokanaina da muka rayu a wannan gari. Don Allah ina kira gare ku da mu ɗora daga inda muka tsaya a karatun da muka dinga yi, ko bayan tafiyata a dinga sanar da wanda ba su sani ba, kuma ba mu rabu ba, ai zan ci gaba da dawowa. Ai ni ma na riga na ga guri insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Ma mana muna roƙon alfarma mu ma. An zauna an faɗi an tashi. In mun yi kuskure a yi mana afuwa, a yafe mana. Allah gafarta mana.
To alhamdulillah, yanzu tun da na ga lokacin sallah ya gabato, kamata ya yi alwala, malam ya mana sallah ta ƙarshe a zamansa a garin nan yau, mu samu wannan albarka.
A ai ga baba ya zo shi ke.
Ai gaskiya.
A'a ba komai, kai ne dai zaka ci gaba da yi.
Sai da shi kenan.
Ba komai, ba komai. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abokina.
Malam.
Ya aka yi ya gari?
Lafiya ƙalau wallahi.
Bismillah, zauna. Kai ne ka kawo min ziyara?
Wallahi. Kai. Sadiq. Wallahi ko duk wanda ya san ka a da ya ganka a yanzu, gaskiya ba lallai ya gane ka ba. Saboda duk ka canza. Nutsuwa ta duk sun bayyana a cikin ka, nutsuwa, hankali da komai sun bayyana.
To, ai duka wannan ce ma yana cikin ni'ima ta musulunci.
Wannan haka yake.
Saboda duk musulunci shi ya samar da wannan ni'ima. Kuma ba abin da zan cewa Allah sai dai in ce alhamdulillah. Sannan kaga duk wannan yana bayan koyarwa da na samu a wurin Aliyu ɗan Malam. Yanzu ba ni da matsala da tsarki, sallah, azumi, kai yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Alhamdulillah. Shi yasa kullum nake addu'a Allah ya ji kansa duk inda yake, Allah ya gafarta masa. Ba zan taɓa mantawa da Aliyu ɗan Malam ba, saboda ta sanadiyarsa na dawo haka. Kullum kullum addu'a ta a duk inda yake.
To duka wannan addu'a da kake kwararawa yana nan a raye ba mutuwa ya ba.
A'a, haba abokina, wannan duka da jita-jita ne, har yanzu ba mu samu takamaimai labarin nasa ba. Sanarwa ake, cigiya ake, addu'a ake ta yi, amma har yanzu Allah bai bayyana sa ba.
To yanzu ya fita daga jita-jita, domin kafin in zo nan na haɗu da Aliyu ɗan Malam, saukarsa daga mota, shiga gidansa, kai har ma fitarsa tafiyarsa can gidansa.
A kaga, yanzu da gaske kake ka ce mun kai kaga Aliyu ɗan Malam?
Ya wuce wai, saboda ni ga ne ba jiyo ba.
Allah, alhamdulillah. Kai, inna lillahi, kai amma wallahi ka zo min da labari mai daɗi. Saboda mutumin nan ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Wallahi irin ilimin da yake koyawa matasa. Ka alhamdulillah, wallahi na ji daɗi. Na daɗe ban yi farin ciki irin na yau.
Ashe duka wannan abin da ya faru, ashe haɗari yayi a can hanyar lalle ya faɗa cikin gadan nan.
Gada lalle ku?
Wallahi ruwa ya ja shi, ya kai shi can wani ƙauye. Allah ya sa ya faɗa hannun mutane na gari suka ɗauke shi. Kuma wannan daɗewar da ya duk ta faru ne sakamakon ciwon mantau da ya samu shi, wato komatin ƙwaƙwalwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
An gano shi sakamakon addu'o'i da kuma bincike da 'yan sanda suke kai da 'yan jaridu, kai da komai ba Allah da ya yi iko, Allah ya yi za a gan shi.
Idan ku har haka ne da gaske ka gan shi, to ni ma yau ɗin nan sai na gan shi.
Insha Allah. Dan ka san ko shi fa Sakamakon rashin faɗin insha Allahu ne da iliminsa ya manta da wannan kalmar.
Eh,
Hakan ta faru da shi.
Gaskiya ne. Insha Allah to ni ma a yau sai na ga Malam Aliyu dan Malam.
Allah ya yarda.
Insha Allah.
Allah ya yarda. To ni Bara'u.
Gaskiya ne. Kai amma na gode da wannan labarin da ka.
Na zo ma da labari.
Allah kai alhamdulillah. Allah mun gode ma. Kai ashe da rabon wannan bawan Allah ashe yana raye. To ai kai waɗanda ma ya sauka a garin suka kula da shi, Ubangiji Allah kai musu sakayya mafi alkhairi. Allah mun gode ma.
Haba Anti Suwaiba, ina ta baki haƙuri, ki haƙuri mana. Dan Allah dan Annabi naka fa sai naka. Yanzu ke kin min haka ina ga wani. In kika tafi kika banni, wa zai cire min kewan mijina? Fi sabilillah.
Aliya, ni ba ban ga amfanin zamana a cikin gidan nan ba. Na gaji, ba abin da ya canza a cikin gidan nan. Wani irin sauƙi wa mijinki haka ne? Da har yasa kika kasa jure kaddarar rashin sa. Na gaji, gara in tafi in barki, ba zan zauna ba gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne na fi cancanta dan ɗebe kewar matata.
Ki je kawai Anti Suwaiba. Kin ga har yanzu bai daina yi min gizo ba. Don haka na daina ganin laifinki. Abubuwan da nake ban daina ba.
Yar malam, ni ne fa Allah ya mandawa. Wai har yanzu bike da ni ne ba? Na san zaki haka. Wannan al'amari ne daga Allah, kuma Allah ne ikonsa. Dama Allah subhanahu wataala shine mai iko akan komai, kuma shi yake yin yadda ya so. Ba kuma a tambayarsa dan me yasa yi. Shi ne dai zai tambayi bayansa game da abin da ya saka su ko kuwa ya umarce su. Ni dai na gode wa Allah da ya gane da ni kuskure na. Kin ga na ce da ke nan da minti 40 zan da gida. Gashi Allah bai dawo da ni ba sai bayan kwana 40. Kin ga ashe kowane irin al'amari tasirinsa ba a gare mu yake ba, komai kusancin mu da shi yana ga Allah subhanahu wataala.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da muka ci wannan jarabawar. Oh, Anti Suwaiba, ki je kawai ki gaida su Umma. Ki gaya musu mu shiga daga ciki. Allah tsare.
La, ka ji yarinya, wato in tafi?
Auta tafi?
To na fasa tafiya.
Zan kira ki a waya. Sai an jima.
Ki gaida gida.
Me kuma ya faru kuma? Wani abin ya faru daga dawowar naka kuma?
Bayan abubuwa ne suka cakuɗe da yawa.
To kamar me mijina?
Gashi ina son ta ganin ki, kuma gashi ina mugun mugun jin yunwa, kuma gashi na kwaso dauɗa kawai wanka nake so in yi.
Ai duk wa'annan ba matsala ba ne yanzu. Wane ka fi so daga ciki? Duka babu abin da zai gagare ni in maka. Ai ni babban farin ciki na tun da ka dawo. Ai komai ma mai sauƙi ne.
Yawwa, to da farko dai ina so in ta ganin ki insha Allah, sannan ina so wato in ci abinci insha Allah, kuma ina so in yi wanka insha Allah, sannan kuma in ta ganin ki insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Duka za ka samu da izinin Allah. To amma yanzu wane za mu fara da shi daga ciki?
Ina son ganin ki insha Allah. Alhamdulillah, masha Allah.